Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Miwasmiti. Ma'ana na yi nadama. Na marubuciya Aisha Aliyu Garkuwa. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Sai wacce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin, Aisha Maina Waziri. Ta sadaukar da shi ga mahaifan aminiyarta wato Sa'adatu Abubakar Alta Ɗanbatta. Allah ya ji ƙansu ya musu gafara da dukkanin 'yan uwa musulmi baki ɗaya. Ƙara matso ta yi gami da kamo tafin hannunta yana wasa da yatsunta ya ce, Habibti. Ajiyar heart ta sauke. Ya ce, Aish, Ummi na fushi da ni, ban san ya zan yi ba. Kowa haushina ke ji. Ba na son ɓacin ran Ummina, ina tsoron fushinta. Rayuwata za ta yi duhu in tana fushi da ni, ki taya ni neman gafararta. Cikin wani irin voice ta ce, Hamma Yusuf, ba wanda ya tsane ka. A hankali ya lalubo phone ɗin shi ya haska fuskar da cikin ajiyar zuciya ya ce, Yarinya, ke ma a hannu kike, tsoronki ne zai cutar da mu. Ji yanda idonki ya koma. Cikin kunya da takaici ta yunƙura, da sauri ya kama ta ya matse a ƙirjin shi cikin sanyi ta ce, Ummi ce fa ta aike ni gidan kaka, kuma ta san na fito don ta kira ni da ta ga hadari. Na san yanzu tana can tana jira na. Cikin isa ya ce, da safe sai ki ce a gun mijinki kika kwana. Ba ta so ba, a dole ya matse ta ya hana ta fita. Da asuba yana tashi ya haɗa musu ruwan wanka, ita ko duk tana barci. A hankali ya zo ya buɗe blanket ɗin ya sai yanzu ya ga gaba ɗaya ya shafe ta da jinin shi. A hankali ya tallafo ta bai dire ta ko'ina ba sai cikin ruwan ɗumin. Da sauri ta buɗe ido, da sauri ta kuma rufewa ganin shi shi ma cikin ruwan. Ya miƙo mata hannu, jawo ta ya yi ya ringa shafe su da sabulu da ya ɗauko a ɗakin shi da kayan da za su saka. Dan na jiya a jiƙe suke. Bayan sun fito dukkansu ɗaure da towel, ya matso ta cikin kau da kai. Ya zura mata wata 'yar rigar shi mara hannu sai hula. Cikin mamaki da zare ido ta ce, ina kayana? Sun jiƙe kuma duk sun taɓa jini. Ina tsoro kar umminki ta gani ne ta ce na miki fyaɗe. Ya faɗa cikin tausayawa kanshi. Ko in je in ɗauko miki? Cikin takaici ta ce, yanzun ya zan yi? Matso ta ya zura mata rigar ya sunkuya ya zura mata ɗan tirikwatan shi inda ya zo mata har ƙasan gwiwarta. Jawo ta ya yi zuwa gaban mirror ya ce, ga shi kin sa kaya, me ya rage? Cikin tura baki ta ce, sai in je a haka? I mana, ya ce tare da fita ya nufi masallaci. Ita ko har ya dawo ba ta tafi ba. Shi ma dama ya shigo ne don ya kwashi kayan nasu. Gabanta ya je cikin sanyi da murtuke fuska ya ce, taho nan. Hannu ya sa ya kamo nata, ya ja ta suka fito. Kai tsaye ɗakin Ummi ya nufa da ita. Yana, ki yi sauri mu je yanzu, na san Ummi tana ɗakin Abba. Kina cire kayan ki kawo min abina kar a gani. A ran shi kuwa Allah Allah yake su haɗu da Ummi don za ta ɗauka ita Aisha ita ta bi shi. Suna shiga ɗakin ya matso ta gami da sa hannu ya zuƙe zip ɗin rigar kenan. Ƙofar toilet ta buɗe. Da sauri ya sa hannu cikin lumshe ido ya shafa breast ɗinta gami da ɗan matso ta, da sauri ta buge hannun shi ta matsa gefe. Harara ya watsa mata gami da juyawa da sauri ya sunkuyar da kai. Fuska a kunyace ganin Ummi da ta kafe shi da ido. Cikin tuhuma a hankali ya buɗe baki ya ce, Ummi, an tashi lafiya? Ba ta yi magana ba sai hanyar fita da ta nuna mai da hannu. Cikin haɗa fuska a hankali ya ce, Ummi, ki yi haƙuri, fita dai na ce. To, ya ce gami da ɗan sosa ƙeya ya fice. Ita ko Aisha kunya ta hana ta motsawa. Sai da Ummi ta ce, ki cire wannan kayan haukar. Cikin jin kunya ta shige toilet ta sa doguwar rigarta sannan ta fito. Cikin tuhuma Ummi ta ce, ina aike na? Kai ta kuma sunkuyarwa cikin inda-inda ta ce, am dama, daman fa, daman me fa? Ki min magana, dama Hamma Yusuf ne ya karɓa. To me ya kai ki gun shi? Raurautai da ido, ganin hakan ya sa Ummi ta fice. Tana, zan yi maganin shi, ba dai rashin kunya yake son koya ba. Shi kam Yusuf a wunin yau ya wuni cikin nishaɗi. Bai da wani tunani sai nata, so yake ya ji muryarta amma ya rasa ta ina zai ganta. Shi begenta ya mugun kama shi. Kwance yake a falon shi kaɗai yana ta tunanin lambar ta yake son samu. Cikin zaƙuwa ya miƙe ya zauna, Adam ya kira. Yana ɗagawa ya ce, ya dai biyaye? Tsaki ya ɗan ja cikin daƙilewa ya ce, lambar yarinyar nan nake so ka ban. Sai Adam ya gane, amma don ya cinna shi ya faɗa da bakin shi ya ce, Ai yaran suna da yawa, wacce daga ciki? Ka san 'yan matan da suke son ka ba su da adadi. A hasale ya ce, can da shirmanka. Ni na taɓa ce maka ka ban lambar wata ce bare ka tallata ni? Cikin dariyar mugunta ya ce, to lambar wa kake so? Cikin yamutsa fuska ya ce, ɗan iska, lambar ƙanwarka za ka ban. Dariya ya yi sosai sannan ya ce, shege ai taurin kai kashe mai shi yake yi. Shi ko katse kiran ya ba a jima ba ya ga lambar. Da sauri ya ɗaga cikin zumuɗi ya kira ta har kiran ya katse ba ta ɗaga ba. Kamar zai bari sai kuma ya ji ya kasa haƙuri. Ita kuwa tana kicin tana ta aiki don Baba Bello na hanya. Bayan ta gama ne ta koma ɗaki da niyyar yin wanka. Har ta shiga toilet ta ji wayarta na neman agaji. A hankali ta fito ɗaure da towel. Cikin sanyin murya ta yi sallama. Ganin sabuwar namba ne, ajiyar heart ya sauke da ƙarfi. Jin voice ɗinta cikin sanyi ya ce, Aish. Shiru ta ɗan yi don tuno wannan sabon sunan wanda ta san mutum ɗaya ne ya raɗa mata shi kuma ya shiga ranta. Muryar shi ta ƙara katse ta cikin mutuwar jiki. Ya ce, Habibti, me kike yi? Ina kike ne ta kiran ki ba kya ɗagawa? Shin ba ki san za ki sa zuciyar Yusuf ta fashe ba? Cikin jin kasala ta ƙara narkewa jikin pillows, a hankali ta ji yana hura mata iska a kunnenta. Cikin wayar, ajiyar zuciya ta kuma saukewa cikin narkakkiyar murya ya ce, Aisha, ba ta amsa ba. Cikin shauƙi ya ƙara matso pillows ɗin jikin ƙirjin shi ya ci gaba da cewa, don Allah Aisha ki yi wa mijinki magana. Kina sa ni firgici Aish, ko ba kya ji na ne? Habibti, cikin sanyin jiki ta ce, hmm. A'a ina jin ka, to me kike yi? Wanka zan yi. Cikin kasala ya ce, ki zo na yi miki a nan. Shiru ba ta yi magana ba. Cikin karya murya ya ce, Ishat ɗina, ki zo hammanki ya miki, ko in zo nan ɗin ne? Cikin shauƙinta da ta samu kanta a ciki da mamakin hali irin na Hamma Yusuf ta ce, sai ka zo, sai ka zo ɗin ai, a ɗakin Umman? Cikin furzar da iska ya ce, ki ce in zo ɗin mana ki gani. Fuska ta taɓe ta ce, to ka zo. An gama ya ce. Ita kuwa katse kiran ta tana, ai dai duk fitinarka, ka nutsu. Cikin sanyi ta shige toilet ɗin. Shi kuwa yana miƙewa cikin miƙar jaraba da begenta ya juyo kenan. Ya ga Adam tsaye a bakin ƙofar ya harɗe hannu a ƙirji. Ya zuba mai ido cikin tuhuma. Ganin hakan ya sa ya gano cewa ya jima a gun. Murtuke fuska ya cikin kau da kai ya ce, kai kauce. Cikin tsira mai ido ya ce, an ƙi a kauce ɗin, ina za ka je? Kallon shi ya cikin isa ya ce, gun matata zan je, ko kana da magana ne? Dariya Adam ya yana, lallai Yusuf wallahi baka da kunya. Ni kake gayawa hakan? Ka manta zantukanka na baya ko? Ture shi ya ɗan yi cikin cewa ko ma dai menene dai ai dai matata ce mallaki na. Ni wallahi matsalata da kai Adam ka fiye sa ido. Babban banza kawai. Yana faɗin haka ya yi cikin gida. Da sauri Adam ya bi shi a baya yana, wallahi kai kam Yusuf sai Allah ne kaɗai ya san sirrin ranka. Mutum sai munafunci, kana so kana kaiwa kasuwa. Shi dai tsaki ya ja ya wuce fat ɗin Ummi, a hanyar shiga bedroom ɗinta suka ci karo da ita. Cikin kau da kai ya ce, Ummi yunwa nake ji. Wucewa ta yi cikin falon sai da ta je har kan kujera tare da amsa sallamar Adam da kaka da suke shigowa tare. Lokaci guda kuma ta juya gun da yake, sai wayan baya gun. Cikin mamaki ta ce, to, ina ya shiga kuma? Hira sosai su kaka da Adam da Ummi ke yi amma ita hankalinta na kan Yusuf ɗin. A can kuwa, a hankali ya buɗe ƙofar toilet ɗin ciki. Cikin sanyi ya maida ƙofar ya rufe, ita kuwa ta cika baf ɗin da ruwa ta murza sabulu a jikinta. Ta kaɗa ruwan kumfa ya cika shi ta yi lif a ciki. Idonta a lumshe cikin ranta kuma gaba ɗaya tunanin daren jiya ne a ciki. A hankali ta sa hannunta ta shafa ƙirjinta don tuno yadda Hamma Yusuf ke shafawa. A ranta ta ce, ban ji abin da nake ji ba in Hamma Yusuf ya shafa. Baki ta ɗan tura cikin ƙara rumtse ido ta ce, hannun Hamma Yusuf daban ne da na kowa a duniya. A fili ta ce, me yasa? Me yasa hakan ne? Hamma Yusuf cikin saɓule kayan jikinsa ya shiga cikin ruwan. Bakin shi ya kai kan kunnenta ya ce, me kuma na yi? Ga ni fa na zo. Da sauri cikin tsoro da mamaki ta buɗe ido sai kuma ta ji kunya ta dirar mata. Shi kuwa jawo ta jikin shi cikin sanyi ya ce, mene ne a nan ɗin? Ya faɗa. A hankali ta sauke ajiyar zuciya. Ta cikin sa hannu ta saƙalo wuyan shi, murmushi ya ɗan yi cikin raɗa ya ce, I miss you my dear. Ƙara maƙale shi cikin kiɗima ya haɗe bakin su wuri ɗaya. Tuni ya kiɗime ya kiɗima ta sai numfashi yake yi sama-sama. Ita kuwa a hankali take kiran shi cikin mayen love tana Hamma Yusuf a ɗakin Ummi fa.
Ummi kuwa yanzun ta shigo ɗakin, cikin mamaki take jin alamun magana a toilet ɗin. Ba ta yi zaton yana ciki ba. Ta matso bakin ƙofar da niyyar cewa, Aisha, lafiya take magana a bayan gida? Daidai lokacin Yusuf kuma ya tashi cikin kiɗima yana lalubo breast ɗinta. Ganin yadda yake yi ya sa ta gano me yake muradi. Cikin kiɗima ita ma ta tallafo kanshi kamar yaro ta ɗan ɗago ƙirjinta cikin rintse ido. Cikin kiɗima yake sarrafa ta, ita kuwa cikin wani irin abu da ya ratsa ta. Ta ƙara maƙale cikin sakin ɗan ƙara tare da cewa, Hamma Yusuf. Bai iya amsawa ba sai nishi da yake yi. Jin hakan ya sa Ummi kuwa barin ɗakin da sauri. Kunya ce ta ji ta rufe ta ba iyaka, ji take kamar ta nutse. A fili ta ce, na shiga uku. Yaushe Yusuf ya koma mara kunya? Da dai na san shi da kunya. Falon ta koma gun su kaka, shi kam Adam shi ma zaman jiran ganin ta ina Yusuf zai fito ne yake yi. Shi kuwa a toilet Aisha ta haukata, Yusuf shi ma ya haukata. Duk sun zama taɓaɓɓu. Ba abin da take cewa sai kiran shi da take yi cikin raɗa tana Hamma Yusuf. Da ƙyar ya ɗago ya kalle ta cikin tsira mata ido. Murya a daƙile ya ce, Aisha, haka za mu ci gaba da rayuwa? Aisha, ba za ki tausaya mana ba? Ki ga halin da muke ciki ba. A hankali ta matso shi ta manna kanta kan faffaɗan ƙirjin shi. Ta sa hannu ɗaya tana wasa da tattausan gashin ƙirjin nashi, ido ta lumshe. A ranta ta ce, Hamma Yusuf, ni ma ka gama min illa. Ban san lokacin da ka karya min zuciya ba. A fili kuwa lumshe ido da cikin tura baki ta ce, ni ka tafi, kar Ummi ta zo. Tallafo fuskar ta ya cikin raɗa ya ce, Aisha, shekarunki nawa yanzu? Cikin kasala ta ce, 20. Ƙara matso ta yayi ya manne ƙirjin shi a nata ya ce, in dai kina da lafiya to wallahi ba za ki juri irin zaman nan da muke yi ba. Wallahi ni kam ba zan iya ba, ina cutuwa. Aisha, ni fa ba waliyi ba ne, dole ina da buƙatar matata a kusa da ni. Ina buƙatar kulawarki. Wallahi yau ɗin nan zan iya rasa raina muddin ba ki matso gare ni ba. Haƙurina ya gaza, ki min tallafi in ba so kike na mutu ba. Duk ya ƙara ruɗa ta da sabon salonsa. Cikin shagwaɓa ta ringa ɗan bugun ƙirjin shi tana, Hamma Yusuf, ka tashi ka fita. Ido ya tsira mata, ƙaunarta na ratsa shi, cikin sanyi ya kife gwiwarsa duk biyu. Murya na rawa ya ce, ki min alƙawarin za ki zo gare ni yau, in dai kina son na rayu. In kuwa da gaske kuke son na mutu to ba yanda na iya. Ita ma ido ta tsira mai, cikin sanyi ta miƙa mai hannu ta ce, ba zan iya tashi ba. Ɗago ta ya cikin kaɗa kai ya ce, ni ma zan iya faɗuwa ko a hanya ne, ke ma kin ji ba ki da ƙarfi bare ni. Yana ɗago ta ya miƙa mata towel. Za ta ɗaura a ƙirjinta ya ce, a ƙasa za ki ɗaura. Cikin tura baki ta ce, sabida me? Sabida ban tafi ba tukun kuma ban gaji da kallon abina ba. Ba ta kalle shi ba, ta juya ta haɗa bayanta da ƙirjin shi, cikin hikima ta kamo hannayen shi duk biyun. Da ƙarfi ya saki ajiyar zuciya gami da komawa jikin gini. Ita kuwa cikin murmushin mugunta ta fita tana juya mai ƙugu. Tana fita ta zura rigarta ta yi falo. Cikin nishaɗi ta je gun kaka da ke cin fruit. Zama ta ita ma tana ci. Tana, ya Adam, yanzu kam tun da Amira ta dawo gida, kullum sai an ganka. Cikin dariya ya ce, wato da ba na zuwa kenan. Dariya suka yi gaba ɗayansu. Daidai lokacin Yusuf ya fito fuska a murtuƙe. Har zai wuce kaka ta ce, kai, wannan ɗa da baƙin hali kake, yanzu wato ba mu kai ma ka kalle mu ba. Adam kuma miƙewa ya da sauri, yana zuwa hannun shi ya tura cikin gashin kan Yusuf. Shi kuwa taɓe baki yayi ya ce, ni ban ma gan ki ba, sarkin mita. Ummi kuwa ita kunyan kallon inda suke ma take yi. Suna fita Adam ya ce, wallahi Yusuf iskancinka ya girmi shekaruna. Ka san Allah ka fara ban tsoro. Za ka cinye min ‘'yar uwa? Ni ina bin taka ‘'yar uwar a hankali. Cikin rawar murya kamar mai shirin kuka ya ce, Adam, za dai ta kashe ni ita. Wallahi Ummi ba ta sani ba, da za ta rasa ɗanta a banza. Abin ya min yawa. Allah sarki Adam, sai ya ji tausayin shi. Cikin sanyi ya ce, Yusuf, Aisha matarka ce. Insha Allahu ba za ta kashe ka ba. Yau zan samo ma mafita. Tunda ka ga dama ni ma yanzu a gida zan ke kwana tunda Amira ta dawo gidan ita ma. A haka ya ɗan ba shi ƙarfin gwiwa. Tunda aka yi sallar isha'i Adam ya ja shi suka koma falon Ummi. Baba Bello kuwa da ya je Abuja a dole Ahmad ya biyo shi don ya san halin da Yusuf ke ciki. Dan Adam ya gaya mai komai. Gashi kuma tafiyar mota suke yi don Ahmad ya ce yana son ganin gari. Kuma za su biya Yola. So hakan ya sa za su yi isar dare. Wataƙila su isa irin ƙarfe 1 zuwa 2 haka.
Su kuwa su Yusuf suna zaune, Adam ya tasa Amira a gaba yana ta tura kan Ahmad. Yana ta tura kan Ahmad ƙarami wai ya sha nono. Ummi na kallon su cikin tsokana ta ce, "Adam, wannan ɗan naka fa kura ne, cinye mana ɗiya zai yi." Cikin tsokana Adam ya kalli Yusuf da ke ta bin Aisha da ido ya ce, "Ummi, ai wallahi Yusuf ya gado." Shi kuwa Yusuf ɓata fuska ya miƙe ya bi bayan Aisha. Da sauri ya sha gabanta cikin karya murya da lumshe ido ya ce, "Aish." Bata kula shi ba ta kauce ta juya za ta fita. Da sauri ya kamo hannunta cikin raɗa tare da tsira mata ido ya ce, "Don Allah ki saurare ni please, ki daina wahal da ni haka. Wallahi ina azabtuwa." Ƙara matso ta yi cikin tausayawa kanshi ya ce, "Wallahi ji nake kamar zan mutu. Ki tausaya wa ɗan uwanki." Da sauri ta ɗan tura shi cikin murguɗa mai baki ta ce, "Sai me? Ni me nawa a ciki? Ba abin da ya shafe ni. In ma mutuwa ce ai ba kanka aka fara ba kuma ba kanka za a ƙare ba. Hanya ce ka je, mu ma muna zuwa. Ai in maye ya manta, ai uwar ɗa ba za ta manta ba. Banza sokuwa kuma me za ta yi maka? Wane taimako zan maka?" A hankali ya fara jin ranshi na tafasa, cikin murtuke fuska ya kamo ta. Ya matse ta jikin gini. Ido a juye ya ce, "Na mutu, na mutu ko? Ba ki da matsala da mutuwata ko? Aisha, ni kike gaya wa haka ko? Kin kyauta." A hankali ya kuma sakinta cikin sanyi ya ce, "Ki sani, ko da yau, ko gobe, ko next week, ko next month, ko next year, na rasa raina ko lafiyata ke ce sila, ke kika kashe ni." Juyawa ya cikin cije lips ɗin shi ya fice kamar zai yi haɗiyi zuciya. Yana fita sama ya haura kai tsaye falon Baba Bello ya je. Ya kwanta kan three-seater don bai son damuwa. Bayan azabar da yake sha, Adam ne ya miƙe ya bi bayan shi cikin sanyi ya shiga ya same shi kwance rubda ciki. Ya tura hannun shi a ƙasa ya damƙi mararsa cikin kula ya ce, "Biyaye, me ke faruwa?" Bai yi magana ba sai ƙara matse mararsa da ya yi. Sunkuyowa kan shi ya cikin kula ya ce, "Ka sha maganinka kuwa?" Kai ya gyaɗa mai alamar i. Sai zufa da ke keto mai, duk jikin shi ya fara ɓari. Zuciyar shi ta fara harbawa da sauri da sauri. Cikin mamaki Adam ya ce, "To amma Yusuf, wannan fa ba shi ne mafita ba. Dama na tabbata akwai randa maganin nan zai gaza sama maka nutsuwa. Ka tashi mu tafi fat namu, ni zan turo Aisha." Da ƙarfi ya samu ya yunƙura ya zauna cikin rawar sanyi ya ce, "Ba na so. Ka bar ta, Adam, ka bar ta." "Me yasa zan bar ta?" Ya tambaye shi cikin kulawa. Cikin tausayawa kanshi ya ce, "Aisha fa ta ce ba ta so na. Ba ta ƙaunar ganina. Ta ce ko na mutu ma ba ruwanta, ita bai shafe ta ba. Ga Ummina ita ma ba ta ƙaunar ganina. Ko gaisuwa ta ba ta amsawa." Lokaci ɗaya ya rinƙa karkarwa. Sai riƙe mara yake yi. A tsorace Adam ya tallafo shi lokacin da numfashinsa ya rinƙa fita ba tare da ya koma ba. Duk sai damƙe mararsa yake dafe da ƙirjin shi. Jijiyoyin hannun shi da goshinsa duk sun taso sama sosai. Adam ya firgita ya tausaya mai. Cikin hasala da tsoro ya sauko ɗakin Ummi. Ya nufa ɗakin ya same ta da Aisha da Maryam har da Amira. Cikin fahimtarwa Ummi ta musu bayanin dawowar Ahmad. Lokacin take shaida musu Ahmad yana raye, kuma yau zai dawo. Cikin tsoro da mamaki da kaɗuwa duk suka ɗago ido suka zuba mata ido. Baki na rawa Maryam ta ce, "Ummi, ya Ahmad kuma? Ummi, ko dai mafarki nake yi?" Kamo hannun Ummi Aisha ta yi cikin zub da ƙwalla ta ce, "Ummi, ba kya mana irin wasan nan. Ummi, wannan wani irin zance ne? Ummi, matacce na dawowa ne?" Maryam ce ta ƙara ruƙunƙume Yusuf ƙarami cikin zub da ƙwalla ta ce, "Ummi, kina nufin Yusuf ba maraya ba ne? Mahaifin shi na raye? Don Allah ki min bayani." Sakkowa ta cikin gaskiya da gaskiya ta kamo hannunsu su duka ta ce, "Maryam, na taɓa miki ƙarya ko? Ko wasa?" Kai ta girgiza alamar a'a. Cikin sanyi Ummi ta yi musu bayani mai gamsarwa, gaba ɗaya ido suka ringa bin juna da shi, kowacce da tunaninta. Maryam kam ɗago Yusuf ƙarami ta ta ringa kissing ɗin shi. Da gudu ta ture Adam da ke ƙoƙarin shigowa ta nufi fat ɗin Nene. A nan ma Nene ta jaddada mata hakan. Ita ko Aisha da Amira sai hamdala suke yi. Cikin faɗa ya ce, "Ke Aisha, ki zo da sauri." Da sauri ta isa gun shi cikin murna ta saƙalo hannun shi, baki na rawa ta ce, "Ya Adam, ya Ahmad na bai rasu ba. Ya Adam, wani irin godiya zan yi wa Allah na? Ya Adam, me zan yi a yau na sa Ahmad ɗina cikin farin ciki?" Cikin faɗa ya ce, "Farin cikin Ahmad ya kasance ne yayin da Yusuf yake cikin farin ciki."
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.